Billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda ina muku maraba da zuwa a wannan takaitaccen press release da na yi a yau. To, kamar yadda muka sani, Allah shi ke ba da mulki ga wanda ya so kuma a lokacin da ya so. INEC ta riga ta yi yanata kuma ta ƙaddamar da Alhaji Dr. Umar Radda a matsayin shine zababben gwamna a jihar Katsina. To, ina mashi murna da kuma fatan alkhairi. Ina roƙon duka waɗanda suka tsaya takara a sassa daban-daban da su fito mu haɗa hannu domin mu ciyar da jihar Katsina gaba, mu taimaka mashi domin shi kaɗai ba zai iya ba sai tare da taimakon mu. Mu taimaka mashi domin mu ga mun ciyar da jihar Katsina gaba. Duk da na fito takara, na tsaya kuma na faɗi, na san lokaci ne bai yi ba. Insha Allah, idan lokaci, na san Allah zai kawo lokacin da zan yi wannan mulki a cikin jihar Katsina. Ina roƙon mutane duka akan cewa nasara daga Allah ne. Mu ba Allah, mu maida komi, mu maida al'amuran mu ga Allah domin shi ke yi a lokacin da ya so. Sannan ina godiya musamman ga duka magoya bayana da jam'iyyata ta ADC da duka 'yan jaridu wanda suke tsaye a kullum domin su ga sun mara mani baya domin su ga na yi nasara. To, ina masu godiya kuma ina fatan alheri ga kowane ɗayan mu. Allah ya albarkace mu, Allah kuma ya albarkaci jihar mu ta Katsina, Allah ya albarkaci ƙaramar hukumar Katsina, Allah ya zama da ƙasar mu lafiya, ya ba mu nasara a cikin rayuwar mu a cikin jihar Katsina. Assalam.